أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna dai shafi na 89, kuma muna babul iltifat wa tasfiq inda alhaja fi salati. Muna babi da ke bayani akan yin waiwaye da kuma wato yin tafi idan buƙatar hakan ta kama a cikin sallah. Muna babi ne na 20 a littafin na Muwatta Imam Malik, kan nan hadisin da muke karantawa hadisi na 392 daidai, wanda a wancan sati muna cikin karatun hadisin lokaci ya yi mana halin nashi, dole muka tsaye da shi a haka. To za mu ɗan tashi inda muka tsaya satin da ya wuce, wala Allah ma ɗan dawo baya kaɗan domin abin ya ɗan dace da gurin. Idan kowa ya buɗe to hadisi na 392. Bari ɗauko labarin a dunkule har muka inda muka tsaya, amma a faɗi zami. Hadisi muka karanta daga Malik, wanda ya rawato daga Abi Hazim, malaminsa muke kira Salama ibn Dinar, daga kuma Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi gurin Banu Amru dan Auf dan ya sulhu tsakaninsu, wanda muka ce suna can wajen Baki'a. Kuma sai lokacin sallah yayi, mai kiran sallah Bilal ke ne zo gurin Abubakar ibn Abi Quhafa, shi da Abubakar ibn Siddiq, ya ce da shi za ka yi wa mutane sallah sai in tada iqama. Mun karanta muku wancan lokaci akwai ruwayan da suka nuna shi Bila ya buƙaci Abubakar ya sallah, Abubakar yake cewa a'a bani sai dai idan kai ka umarce ni. To Bila ya umarce shi matsayinsa na ladan, ya ce to Abubakar ya sallah. To sai Abubakar ya karɓa yadda ya sallah. Abubakar ya mutane sallah, ana cikin sallah sai manzon Allah ya zo sallallahu alaihi wasallam. Mutane suna cikin sallah kuma Abubakar ya kabbata sallah ana karatu. Kuma mun tabbatar muku da cewa sallah ce ta la'asar, domin lokacin da aka zo aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi bayani akan akwai matsala a wannan gurin, lokacin sallah azhar ne. Da aka sallah kuma bai dawo ba sai lokacin sallar mai la'asar. To lokacin da manzon Allah ya zo fata khallasa, manzon Allah sallallahu alaihi sai ya dinka rarratsa mutane, yana ta ratsa jama'a domin shi ne asalin liman. To shi ne muka ce da ku babu laifi da liman ko da ya zo a makare ya ratsa mutane domin ya je sahun gaba. Duk da akwai hadisi na sallar juma'a wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani akan at-takhaddi na riqaban nas, mutum ya rinka keta wuyoyin mutane na wuce. Wasu suka ce wannan akwai bambanci, wancan mutane suna zaune ne, wannan kuma kowa na tsaye ne a cikin sallah. Suke kanan babu laifi idan mutum ya zama shine al-aslah bi safil awwal, shi yafi dacewa da sahun farko kamar shi liman, ko kuma wanda za a istikhlafin san akwai matsala. Suna kallon babu laifi ko da an tara sallah su su raɗo su kai sahun mi wato gabaɗa, duk da cewar in akwai yadda za a yi to a bari. Na biyu kuma ku gane shi liman duk wanda ya zo ya sallah wanda ba umarni liman ba ne karara ya ce da shi ka yi, to liman na da dama ko a cikin sallah ne ya zo ya mamaye shi, kamar inda manzon Allah kuma ya aikata a wannan yanayi. Da haka Abubakar yana sallah, manzon Allah ya zo ya dinka ratsa sahu har sai da ya kai cikin sahun ya tsaya. To daga nan ne mutane suka fara yin tafi a sallah. Tafin da ake yi shi kuma kana Abubakar layal tafi, to nan muka tsaya ko? Abubakar ibn Abi Quhafa ya kasance baya waiwaye a cikin sallah. Wato duk yadda aka dinka tafin nan bai waiwaya ba, saboda yana da masaniya akan hani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi akan waiwaye a cikin sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar inda Aisha radiyallahu anha ta rawaito daga gurinsa, hadisi wanda Imam al-Bukhari ya rawaito, an tambaye shi game da waiwaye a cikin sallah, yace ikhtilasun yaktalisuhu shaytanu min salatil abdi, wato wata irin fauta ce ko kuma sata wanda shaytan yake wa dan adam a sallah ta mutum. To da haka kaga Waiwaye ba aba ce da ake so idan mutum yana sallah ya aikata ba. To sai dai kuma malamai sun karkasa waiwayen kala-kala. Akwai waiwaye wanda aka motsa da dukkanin jiki har ƙirji ya juya a juya wa alƙibla baya. Akwai kuma waiwaye wanda yake kawai ana yi ne da wuya, kan ake juyawa. Ɗan adam dama in dai bai juya ƙirjinsa ba, to kan bai isa ya juya ya kalli baya ba, amma zai iya kallon gefe, yamma ko ina ne inda yake dai, bi ma'ana zai iya kallon hagu ya kuma kalli mai dama. To shi ma wannan waiwaye ne a cikin sallah. Wancan shi ma waiwaye ne. Wasu suka ce wancan waiwayen da ɗan adam zai amfani da ƙirjinsa ko dukkanin gabansa ya juya, to shi kuma wannan yana rusa sallar mutum, domin yana daga cikin sharaɗi na ingancin sallah shine fuskanta ta alƙibla, kamar inda manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa musi'u salatuhu a hadisin Abu Huraira da kuma Rifa'a ibn Rafi, cewar farko dai fastaqbil alqibla, ya ce ka kalli alƙibla ka fuskance ta, summa kabbir, kan da sai kai kabbar. Kaga kenan kallon fuskanta alƙibla sharaɗi ne na me? Na ingancin sallah. Daga lokacin da kuma jikin ɗan adam ya barta gaba ɗaya, to ana kallon wannan tubu'ilu tana iya rusa sallah ta me? Ta mutum ɗan adam, sai dai mutum ya ista inafin wata ya sake sabuwa. To amma idan kuma ya kasance jikin bai bari ba, wuya ne ya juya, ko kuma a'a ƙibce ne aka yi da ido, to shi ma wannan yusamma iltifat, ana iya kiransa, shi ma ana kiran suna da iltifati, amma ba irin wancan iltifatin. To shi kuma wannan makaruhi ne, kamar da malamai suka ce, mutum ya rinka juyawa da ne da wuyansa, ya kalli can ya kalli can yana cikin sallah. Wannan makaruhi ne illa inda alhaja, sai dai idan akwai buƙata wanda ta sa ɗan adam ya haka. Daga cikin bukatu akwai hadisi na Abu Dawuda wanda ya rawaito daga wajen sahabi Sahal ibn Hanzaliya, wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su wuba bai salati, wato an tada sallah sallallahu alaihi wasallama, ana sallah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma huwa yaltafitu ila shi'ib, manzon Allah yana waiwaye yana kallon wato kamar hanyar duwar watsu haka inda ake take tsakanin duwatsu, yana kallon ta, shi muke kira valley kenan, yana ta kallon gurin. Da kuma Abu Dawuda da ya rawaito hadisin ne zai ke cewa aiwa kana arsala a farisan ila shibi Harisu ya ali bil layl, cikin daren manzon Allah ya aika wani mayaƙi dan ya gadin wannan gurin. To kuma da rana da asubahi sai manzon Allah ya zama yana ta waiwaye yana kallon gurin, ko mutumin mai yana can ko baya nan misali kenan. To kun ga a nan gurin waiwaye aka yi da wuya amma indalmi haja, to wannan ba za a kira ta makaruhi ba, dan manzon Allah ba zai aikata wani abu a sallah wanda yake mai makaruhi ne fi'il ko. An gane me nake nufi? Sai akan wannan hadisin suke kallon idan dalilin waiwayen ya kama, ya zama akwai dalili, dalilin waiwayen kuma wala Allah ka ɗan ji wata wajaba, wani ƙara ka ji, ko kuma wani motsi ka ji, ko kuma wani abin da ya firgita ka, ko abin da ya kama da haka, to sai ka waiwaya, ya kasance dai baka waiwaya da kirjinka ga baki ɗaya ba, to wannan suke kallon wannan waiwayen baya rusa sallah, kuma baka aikata abin da yake makaruhi ba tunda akwai dalili na buƙatuwa da ya sa ka aikata haka. Akwai kuma hadisi wanda Imam Muslim ma ya rawaito, na kallon daga Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhu ma, daga Jabir Allah ya kara masa yarda, hadisi wanda yake ma'rufi ne. Manzon Allah sama yayi rashin lafiya, yace ishtaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sama yayi rashin lafiya. Wannan rashin lafiya da sallallahu alaihi wasallam yayi, wanda Abubakar ibn Abi Quhafa da shi yake limanci, sai manzon Allah sallallahu alaihi ya zo ana tokar da shi, sai ya zo gaba. To kuma da ya zo gaba sai ya tsaya a gefen Abubakar ibn Abi Quhafa. To sai manzon Allah sallallahu ya zama shine liman ɗin, shi kuma Ibn Abi Quhafa shine Abubakar ibn Abi Quhafa, Abubakar Sadiq, sai ya zama yusmi'un nas takbiru, ya rinka jiyar da mutane kabbara ta manzon Allah. Kenan yusalli wato ainihin Abubakar bi salati Rasulillah, Abubakar yana yin sallah da sallar manzon Allah, su kuma mutane su kuma suna bin Abubakar ne sallah. To shi Abubakar yana tsaye, Shi kuma manzon Allah kuma yana zaune saboda rashin lafiya. To a wannan kamar inda ya zo a cikin wannan ruwaya, to sai manzon Allah ya ce faltafata ilaina da Jabir, sai manzon Allah ya yi waiwaye ya kalle mu. An gane? Fara'ana qiyaman, sai ya gamba a tsaye. Fa ashara ilaina bil qu'udi, sai ya mana menene? Ishara da mu ma mu zauna. To sai gaba ɗaya aka yi sallah gaba ɗaya a me? A zaune, kamar inda ya zo a cikin wancan ruwaya. To ba wancan kusa akwai wani hadisi wanda manzala kuma ya ɗan samu ɗan hatsari, ya zo ya sallah a zaune, kuma mutane su ma suka tsaya suka yi sallah a kansa a tsaye. Daga baya musu ishara ya ce su ma su zauna, wanda Imam Bukhari shi ma rawato hadisin, wanda manzala yake musu bayani akan cewar idan liman ya sallah a zaune, ya ce fasallu qu'udan mi ajma'un, kuma gabaki ɗayan ku sai ku faɗi ku sallah a zaune kamar inda yake a zaune ɗin. Akwai maganganu akan wannan babin, sai mun zo kansa akan hakan za a ci gaba ko kuma a'a an samu ɗan canji ko akwai sassauci akai. To a nan gurin muhallin shahid ɗin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iltafata, yayi me? Yayi waiwai. Wannan bai kauce magana cewa manzon yana ganin mutane ta baya ba, kamar inda da kansa ya faɗa ke cewa ina fa kallo ta baya a cikin sallah kamar da nake kallo ta me? Ta gaba. Yana nan amma kuma yayi waiwai, wala Allah dan ya nuni akan jawabi idan aka samu wata haja. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya waiwaya, su kuma sai ya musu ishara, ya haɗa abubuwa guda biyu, da waiwaye da kuma me? Ishara. To sai gaba ɗaya suka zauna. To a nan an samu haja ta nuna cewa waiwaye baya rusa me? Sallah ta ɗan adam. Ana kallo akwai kuma abin da ya danganci kibci, na ga ita ma wani aba ce daban, shi ma za mu shigar da shi cikin iltifati, domin wani abu ne da yake iya kau da mutum akan fuskantar ainihin aikin da yake. Akwai hadisi shi ma wanda Abdullahi bin Abbas ya rawaito cewa manzon Allah ya lahazu fi salati yaminan wa shimala, amma wala yalwi unuqahu khalfa zahari. Manzon na kibce a cikin sallah haka, ya kibta ya kibta ya kibta dama kuma ya kibta hagu, amma dai baya juya kansa ya kalli ina baya, sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma ya tabbata cewa da aka yi tambaya ko manzon Allah na waiwaye, kamar shi Abdullahi bin Umar, ai an tambaye shi shin manzon Allah na waiwaye a cikin sallah, sai ce manzon Allah baya waiwaye a cikin sallah, kan nan baya waiwaye ma fi gairi salat, ko ba a sallah ma baya wannan waiwaye. Wala Allah waiwaye na istidbari na gaba ɗaya ke nufi, ba na talwin na me na unuku ba, yana bayani akan juya me wato abin da ya danganci. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. To wayannan sai suke kallon cewar baya zama laifi idan akwai wata buƙata da ta sa mutum ɗan adam zai yi dan me zai waiwaye a cikin sallarsa. Sai dai kada kowa ya manta, ita sallah Ubangiji kake fuskanta, kan nan Allah Tabaraka wa ta'ala yana baya gushewa yana fuskantar ka muddin baka waiwaya ɗin ba. Amma lokacin da kai waiwaye to an samu wani abin da ya kawar da kai daga ciki. To amma idan akwai haja ta hakan, to ita ma ƙibcen in akwai haja da wata buƙata ta haka to amma ko babu haja to mutum ya aikata makaruhi, amma sallarsa tana me? Tana nan. Idan kuma babu wata buƙata, idan kuma kasance waiwaye ne na gaba ɗaya ɗan adam ya juya baya ya ba alƙibla baya, to kaga wannan kuma ya riga ya ɗauki wani sharaɗi na inganci na me? Na sallah. To za a zo a ce sallar tashi akwai matsala. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To falan ma aksaran nasu tafiq ko wa kana Abubakar la yaltafitu fi salati. Wato Abubakar mutum ne da baya waiwaye a cikin sallarsa. Amma falan ma aksaran nasu min tasfiq, lokacin da jama'a suka yawaita yin tafi, tafin ya yawa. Na muku bayani akan menene tasfiqi da tasbihi, abubuwa ne guda biyu. To amma dai ga baki ɗayansu kamar inda ya zo a wata ruwayar, wasu suna ta buga hannayensu guda biyu kamar da muke tafi, wasu ma suna ɗaukar hannunsu suna dukan mi cinyoyinsu, duk dai don su nabbahar da Abubakar cewa akwai fa wani abu. Domin ga manzon Allah sama ya zo, kuma manzon Allah ya tsaya a bayan Abubakar. To shine jama'a suke ƙoƙarin su gaya Abubakar irin wayannan. To shi kuma Abubakar da ya ga an yawaita yin tafi, iltafata Abubakar, wallahi sai Abubakar ya waiwaya, amma baya waiwaye. To da ya waiwaya, fara'a Rasulullah, Sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa ashara ilaihi rasulullahi animkus makanak. Sai manzon Allah ya masa ishara ya tsaya inda yake kawai ya ci gaba da jan limanci. Shi kuma Abubakar ya ga shi'awa yana gaba, manzon Allah na bayan. To a yanda su sahabbai suke, kaga ai ba za su iya wannan ba. Ina fata an fahimta. Kuma in kun duba, wato babu inda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani sahabi ya yadda haka kawai ya shiga gaban manzon Allah, ba a taɓa samu a ruwaya ba. Gaba ɗaya ba a taɓa samu ya shiga gaban manzon Allah. Ko wancan hadisin da Abdurrahman ibn Aufi ya shiga gaba ya ja sallah, ai ba su fahimci manzon Allah ma yana cikin sahu ba sai da aka idar da mai sallah. To shi ne suka ga manzon Allah ya zo baya yana yi, kuma sai suka rikici. Bayan ya idar sai ce a hasantu ba komai, kun kyauta. To amma ba wai akan ya sani ba. To shi ma ka ga abubuwa lokaci guda biyu na Abubakar, da wannan hadisin da kuma wancan hadisin da muka karanta na Jabir. Kaga ai can ƙarshe dai Abubakar shi yake limanci, yana cikin limanci sai manzon Allah salma ya zo, sai kuma aka ci gaba da sallar a haka, amma a matsayin manzon Allah shine liman, shi kuma Abubakar ya koma mamu a cikin sallah guda. Wannan kaga an yi sau biyu da Abubakar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina kallon wani wata daraja ce da kuma wani ilimi da kuma wata alama ta nubuwa wanda manzon Allah ya nuna mana wani abu. Gane? To yake cewa falamma aksar nas min at-tafsir tafata Abubakar fara'a Rasulullahi fa ashara ilayhi Rasulullah animkus. Manzon ya masa ishara da ya zauna inda tsaya inda yake, makanak animkus makanak, bi mana tsaya inda kake din. Farafa Abubakar ya dai, sai Abubakar ya daga hannayensa sama, fa hamidallah, ya gode ya Allah alama amaruhu bihi Rasulullah, ya gode wa Allah akan umarnin da manzon Allah ya bar. Wato da manzon Allah ma ya ce ya tsaya nan, ya yi wa Allah godiya, manzon Allah sama ya masa mai wannan umarni. A irin yadda ce da kuma wata irin daraja ce manzon Allah yana bayan ka ya ce ka ci gaba da jan shi a matsayin ka nawa na liman, wannan ya amar komai. To shine Abubakar ya daga hannunsa sama. To shi sa malamai akan daga hannun da ya sama kuma manzon Allah na gurin kuma bai yi inkari ba. Na biyu, waiwayen da Abubakar ibn Abi Quhafa yayi kuma manzon Allah na gurin shi ma bai yi mai inkari ba. Duk da kaga cewa akwai wata haja ta nuna cewa waiwaye baya rusa mai sallah, in dai irin wannan waiwaye ce, ba wai an ɗauki dukkanin jiki da ƙirji an juya ba. An gane me nake nufi? To shine Abubakar ya ɗaga hannu. To shi za suka ce ɗaga hannu a lokacin sallah a ɓangaren addu'a ko wani abu shi ma babu laifi. Wani lokacin za ga idan ana yin me kuke kira, ana yin tahajjudi ko tarawi ko sauransu dai yadda kuke kiranta dai, to za ka tarar ayin ana addu'a na za ga kowa ya ɗaga hannu. To za mu ce da ku ɗaga hannu kana sallah wannan bai zan laifi ba, tunda an ɗaga hannu kuma manzon Allah ne yana gurin kuma bai ce dan me yasa kake sallah ka ɗaga hannu ba a bugiran ɗaga me hannu ba, bai ce da shi haka ba. To yasa malamai suke kalla akan wannan hadisin ya nuna cewa dan mutum ya ɗaga hannu inda du'a'i fi salati sallarsa tana nan. Ina fata an fahimta. Sai dai kawai dai inda za mu yi karatu nan gaba shine yadda ake rera addu'o'i na alƙunuti. Ka san kunutin mu rera ta ake yi, a rera addu'a kunuti. Ina so maybe a yi karatu a ƙara nuna mana, kun san mu ɗalibai ne gaskiya, ɗaliban ma ba mu kai ma irin matsayin wanda za mu je gaba gaba ba, amma wala Allah za a taimaka mana da gurare da za mu fahimci ina ne aka fara rera waɗannan addu'o'i na kunuti. Mutum zai yi addu'a kuma yana rera ta. Ya kamata a bambanta Ƙur'ani da kuma wasu abubuwa daban. Ƙur'ani shi ake rerawa, ana rera alƙur'ani. To amma kuma rera alƙunuti da kuma rera addu'a, kaga shi ma ana rera shi kamar alƙur'ani, wato wata aba ce wacce take wato ilimi na bai kai gurin ba. Allah mana jagoranci. To amma dai za a yi dogon karatu musamman ga masu ilimi za su iya sani. To bayan Abubakar ibn Abi Quhafa ya daga hannunsa ya gode wa Allah. To kaga kenan yin tahmidi a cikin sallah da kuma yin du'a'i a cikin sallah ko da ba a bugiran yin ta ba ne, ina fata an fahimta. To wannan ba za mu zo mu ce mutum ya zo da Abin da zai rusa masa sallah ba. Mu kaga Abubakar ibn Abi Quhafa ai godewa Allah yayi, yana tsaye ya daga hannu sama kuma ya godewa Allah tabaraka wa ta'ala. Wasu suka ce a'a, daga hannun da ya sama shi ita ce tahmidin, amma dai ka ce da kai mutum tahmidi ne, ai ko alhamdulillah, tabbas ya ce alhamdulillah akan umarnin da manzon Allah ya masa da sauransu. Akan yi addu'o'i a bugire iri-iri a cikin sallah, kuma babu bugire da aka haramta mutum yin addu'a a cikin sallah. Babu bugiren da aka haramta mutum yin addu'a a cikin sallah. Domin hatta kunuti akwai wanda suke kalla ana yin kunuti qabla ruku'u ne, wasu kuma suna kallo a'a sai dai a yi kunuti ba'da mi a ruku. To shi ma manzon Allah sallama hadisi ya tabbata sallar da suke da shi da Huzaifa ibn Yamani, ai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallar nan da ya ja surori su Baƙara, su Ali Imran, su Nisa'i da Ma'ida da sauransu a raka'a guda ɗaya, sallallahu alaihi wasallama yana ta jan wannan sallar. To ai kaga mun samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa shuɗewa ba da wata aya ta azaba face ya roƙi Allah ya tsare shi daga wannan azabar, kuma ana cikin sallah. To kuma sallallahu alaihi wasallama haka kuma bai taɓa shuɗewa ba da wata aya ta rahama face sallallahu alaihi wasallama ya roƙi Allah wannan me rahama. To shi yasa akan wannan ba za mu ce za mu bambanta da sallar farilla ba, domin inda baya dacewa a yi addu'a a wannan bigiran da manzan Allah bai ba. Kuma sallallahu alaihi wasallama a irin wannan yanayi na gabatar da sallah ta farilla da nafila, a yanayin tsayuwa da karatun da bigiran karatun, bai nuna mana akwai wani bambanci ba. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Da haka wala Allah akwai abin da take kama sai dan adam yayi addu'a a cikin sallah ko da a tsaye ne. Da haka ana yin addu'a a tsaye, in ta kama a cikin ruku'u ma ana yi, amma dai yawanci zaka tarar na ruku'u du'a al-ma'thurat, wasu addu'a ce da muke wanda dama a rawaito ta. Ina fata an fahimta. Domin koda idza jaa nasrullahi mai wal fata da aka saukar da ita, kaga ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya ta a cikin ruku'u da kuma cikin mai sujjadarsa. Ina fata an fahimta. Wannan bai kore da ake cewa fa amma ruku fa azimu fihi rabb wa amma sujud fajtahidu mai fi du'a. A cikin ruku'u ana so a girmama Ubangiji, subhana rabbiyal azim. A ruku'u kuma a yi ƙoƙarin yin mai addu'a. Kaga shi ma duk da kana cewa subhana rabbiyal mai a'la, ina fata an fahimta. Amma da aka saukar da wannan idza ja'a nasrullahi fata, ai manzon Allah ya sanya ta gaba ɗaya. Ina fata an fahimta, a cikin ruku'un sa da me da sujjadarta, kuma duk a ciki yana addu'ar Allahumma gafirli. Ina fata an fahimta. To kaga kenan a cikin ruku'u ma akwai addu'a ta ibada, kan nan kuma a cikin sujjada ma akwai addu'a ta me ta ibada. Duk waɗannan babu laifi. Allah Ubangiji ya samu gani. To fahamidallah ala ma amaruhu bihi Rasulullah sallallahu alaihi min zalika, ya gode wa Allah akan umarnin da manzon Allah ya masa akan haka. Sun masta'akhara, kan nan kawai sai ya jawo baya. Abubakar kenan ya jawo baya, yawo baya, hatta istawa fi saff, sai da ya koma sahu ya daidaita. Ya koma sahu ya daidaita. Wata qaddama Rasulullah, sai manzon Allah ya koma gaba, fa salla wa mutane sallah, sun man sarrafa, sai ya sallame ya idan. Kaga kenan a sallah ɗaya ne kuma an samu limamai guda nawa? Biyu. Dalili yakan iya sa a sallah a samu liman nawa? Biyu a sallah ɗaya idan dalili ta kama. Lokacin Umar bin Khattab da aka yi ɗa'aninsa, ai kaga da shi yake jan sallah, amma lokacin da aka soke shi kuma wani ya zo ya ci gaba da me yin sallah, kuma babu abin da ya samu sallah. To shi kuma wannan ma ba wai uzuri ba ne aka samu wanda yake na kisa ko sauransu. Ana cikin sallah ne sai ainihin limami ya shigo. Ina fata an fahimta, sai ainihin liman ya shigo. To shi kuma liman da ya shigo shi kenan sai ya karɓa. To nan gurin kuma kaga mutane ya kamata su gane a ka'ida ta shari'a, kamar yadda kawai da an zo sallah wani kawai sai ya taho ba ma san daga ina yake, kawai sai ya ce bismillah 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 a shiga. Wannan rena masallaci ne. Dole kuma irin wannan mutane a rinka taka musu ne burki, a gaya musu nan gurin masallaci ne, ba ofishinka ba ne, ba kasuwarka ba ce, kuma ɗakin na Allah ne ba naka ba ne. Ina fata an fahimta. Kuma masallaci suna da ƙa'ida da tsari wanda ake bi.
Ba kawai idan mutum ya zo ba sai ya duba agogo, wai lokacin sallah sai ya ce da wane mai shiga. Wannan ba a yin ta. To shi yasa na faɗa muku bayani a baya kamar su Ibn Qasim da suke kallo, wallahi idan alwalar liman ba ta kari, idan ya fita in ya dawo duk da ya istikhlafin, suna kallon shi ya fi cancanta bil imama, shi ya fi cancanta kuma ya zo ya mutane liman, shi ya zuwa kuma ya karɓi wannan limancin nashi. Liman sunansa liman, kuma wato yana buƙatar mutuntawa sosai a matsayinsa na liman. Kuma wannan bigiran na gaba bigiransa, ina fata fata liman shugaba ne a sallah, a ibada da ake. Ba wai kawai za a zo kawai ka zo ka ce wani shige ba. Wannan baya dacewa a musulunci. In ka duba ko Abubakar ibn Abi Quhafa, ai an yi da shi ma ya shiga, sai ce sai dai an bashi umarni. Kuma wa zai bashi umarni? Shine wanda yake kuma shine wanda yake gayyatar mutane zuwa ga sallah. Kuma ba a san inda manzon Allah ba a san lokacin da manzon Allah zai dawo ba kafin Abubakar yadda ya shiga. To haka manzon Allah ya mutane limanci kan nan ya idar. Faƙala sai ya ce ya Ababakar, to zai fara da Abubakar tukun. Ya ce ya kai Ababakar, ma mana aka an tasbuta, me ya hana ka ka tabbata inda kake? Iz amartuka, yayin da na umarce ka da ka tsaya a gurin, me yasa ba kai ba? Ai umarni ne na ce da kai ka tsaya a gurin kuma ka fahimta. Faƙala Abubakar, na san wani zai ce a'a yanzu Abubakar ai an masa umarni ya zauna, ka ai ba zai iya ba malam. Wato shi sahabi ba zai iya shiga gaban manzon Allah ba, ba zai iya ba. Ta haka la tuqaddimu bayna yaday Allahi bi wa rasuli, sun ɗauke ta da faɗanta, malamai ba za su iya ba. Ina fata an fahimta. Ya gan shi a gaba kuma ya ga manzon Allah wa a baya. Gaskiya wato yana da wahala a ce wani sahabi ya aikata haka. Allah Ubangiji mana jagoranci. To mu ci gaba. To sai ke ce da shi Abubakar, me ya hana yake yin haka? Ka tabbata ɗin. To faƙala Abubakar, sai Abubakar ke cewa ma kana libni Abi Quhafa, ka ai wallahi bai dace da Abu Quhafa ba. Waye Abi Quhafa? Shine baban Abubakar, wanda a tarihi an ce ya musulunta a lokacin da aka yi fatahu Makka. Lokacin fatahu Makka yana daga cikin wanda suka musulunta, kamar inda ya tabbata a wani ƙauye. To shine ma ya zo gurin manzon Allah ya gan shi gashin sa yayi fari bat, sai manzon yake cewa wannan furfurar tashi kuɗin canza ta mana, amma dai ku nisanci abin da yake baki ne idan zantuttukan tabbatattu ne, wallahu a'lam. Shine dai Abu Quhafa baban Abubakar kenan, ya ce baya dacewa da shi Ibn Abi Quhafa ayyu salli bayyana yadai Rasulullah, yayi sallah a gaban manzon Allah. Yace kai bai dace ba, ni ina fata an fahimta irin kai bai dace ba Rasulullahi, ka ce in tsaya din na ji, amma dai ni awa ina dan Abi Quhafa a ce in shiga gaban manzon Allah in yi limanci, to yana kallon wannan bai dace ba. Fa qala Rasulullah, to manzon Allah bai ce da shi komai ba. Idan da fi'ilin Abubakar kuskure ne, da manzon Allah ya ce na maka umarni kuma me baka ƙibe ba. Domin su sahabbai sun fi kowa fahimtar umarnin manzon Allah in yana raye da yake raye. Da haka umarnin da aka yi masa na ishara ya tsaya, ya fahimci ba akan wajabci take ba. Inda akan wajabci ne sam'an wada'a, Abubakar zai bi kuma zai biyayya. Amma tunda ba akan wajabci ba ne, to yana da damar ya bi, yana kuma da damar me ya zaɓi ɗayan. To kuma sai ya zaɓi ɗayan ne ya ci gaba da zama ƙarƙashin limancin manzon Allah ma dama hayyar muddin manzon Allah na raye, da a ce shi ya shige gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wai kenan. To daga nan ne faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa to mali ra'aitukum akthartum min at-tasbih, ya daga kun yawaita yin tafi ne, zan shigo na ga kun yawaita tafi. To kun ga maganar manzon da aka tambayi Abubakar akwai ansa, Abubakar ya ba da ansa kuma manzon Allah bai ce kai laifi ba. Kenan abin da Abubakar ya yi ne ya yi daidai, ya kuma dace da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace kuma ya nake gani gaba ɗaya kun yawaita yin tafi. Yace ban na ba hu shay'un fi salatihi falyusabbih, Duk mutumin da ya dan samu wani rikita rikita a cikin sallar, wani abu ya rikice mar, to da Allah ya tasbihi. Zai ce me kenan? Subhanallahi. Wannan shine fatahin da ake wali. Ka ce subhanallahi. Fa innahu idza menene sabbaha, domin idan yayi tasbihi, ina fata an fahimta, menene multifita ilayhi ko za a waiwayo da hankali zuwa gare shi. Wannan iltifatin ba ana nufin me na waiwaye ba, a'a, in aka yi tasbihi to kaga za a mai da hankali zuwa gare shi kuma a karkatar da shi zuwa ga abin da yake daidai. Wa innama tasbihu lin nisa'i, ai ita tafi na mata ne, an gane, bi ma'ana min sha'anin nisa'i, na daga cikin sha'anin mata. Imam Malik akan wannan yake cewar wannan hadisin ba ya nuna mata za su yi tafi ba ne, in ji Imam Malik. Ya ce sha'anin mata da na maza a lokacin sallah, in aka samu matsala a cikin sallah, maza za su yi tasbihi, ya ce mata ma za su yi tasbihi, domin a nan bai umarci mata da yin tasbihi ba. Wannan shine ra'ayin Imam Malik. Amma akwai hadisi na Abu Dawud da irin wannan, amma shi ba ta nan ba. Kun ga wannan ai wanda muka karanto innan, wanda shi Imam Maliku ne ya rawato ko daga shi Abu Hazim wanda muke kira Salama ibn Dinar, daga Sahal ibn Sa'ad Sa'id. Shi kuma wancan ruwayar daga Hammad ibn Zaid ne, shi ma daga Abu Hazim, shine shi Salama ibn Dinar din, shi kuma an Sahal ibn Sa'ad ne as-Sa'idi, shi kuma sai ya fito da abin ƙarar cewa a matan ma za su yi tasbihi. Wanda da ke cewa idan aka samu niyaba, aka samu wani abu kai a cikin sallah na matsala, ya ce falyusabbiha rijalu wal yusabbiqan nisa. An gane a shi wancan ruwaya kaga an fito da abin mai karara. To daga nan dole mu aje maganar Maluku kamar da wasu malamai suke kallo, da yake kallon su ma matan tasbihi za a yi, ya ce a an aka sami irin wannan matsalar maza za su yi tasbihi, mata kuma za su yi mai dan tafa haka. Ina fata an fahimta. Duk da sun ce tasbihi kamar a buga ɓangaren me ake kira bayan hannu ne, ba kuma me gaban hannu ba, wanda dai in dai masallacin an yi shiru ko ya aka dan buga wani abu hankali zai karkata. Domin ita mace ba a so ta dinka yawaita maganganu a cikin waje, a waje haka ma har a cikin sallah. Duk da sallah ta namiji iri ɗaya ne, amma wajen nusar da liman shi kuma akwai bambanci. Ina fata an fahimta. To kenan a wannan hadisi na mun fahimta cewar mata za su yi mi tafi ne, mazan kuma za su yi mi tasbihi a cikin sallah. Shi kuma liman zai gane idan an rikice gaba ɗaya aka ci babu laifi ya magana, kamar yadda an idar da sallah manzon Allah ya tambayi da shi da zile ne, kun san abin da ya faru, yake cewa wai zile ne na magana, suka ce wallahi sadaka zile ya faɗi gaskiya, aka dawo a cikin sallah. Idan ta rikice ma ana yin magana, amma kuma za a yi shi ne bisa hikima. Shugaba shine liman yayi, kan nan mamun da suke bayansa a samu mutum guda akalla wanda zai faɗa masa ne gaskiyar ainihin abin da ya faru. Shi yasa manzo Allah yake cewa liya liya ni minkum ulul ahlami mi wan nuha, waɗanda za su fuskance ni a cikin ku su zama ma'abota wato girma ne da kwakwale, bi ma'ana waɗanda yake sun girma na balaga kuma suna da hankali da kuma fahimta da za su haddace komai da goriya. Su ake so a ce suna gaba. Idan wani abu ya faru kaga za su iya yin abun su da lima a cikin ilimi da hankali da shari'a ba tare da an samu mai matsaloli ba. Amma ba duk wanda ya ga dama ba kawai sai ya zo daidai setin liman kawai sai ya tsaya. Na sha faɗa ka lokacin da wani mutum ma shigarsa ma sai ya baka mamaki, wani ka da wadansa ma yana zamewa ƙasa, wani kuma askin ma ya yi wani iri, wani kuma gashi nan wani iri dai haka babu daɗi, kuma a zo a ce dai shi zai tsaya setin ne liman. Ko kuma kaga wani yaro ɗan cikul da shi wanda har yanzu ma ba a amince ma cewa ba zai iya fitsari a gurin ba, sai kuma ya tsaya ainihin ya za a abin nan wara al'imam daidai da daidai. Kaga wannan shi ma akwai abin da wai wara ul khalfal imami, sai ya tsaya bayan liman. Kaga wannan sai mu ci da ku an samu kuskure a ciki. To wannan da yake na a taƙaice wannan shine ƙarshen wannan hadisin. Hadisi na biyu, hadisi na 393, Malik ya haddathani an Malik an Nafi'u, ya ban labari daga Maliku an Nafi'u anna Ibn Umar lam yakun yaltafitu fi salatihi. Abdullahi bin Umar baya iltifati a sallarsa, baya waiwaye.
Na faɗa muku magana ɗazu, an tambaye shi ko manzala na waiwaye, ya ce wala manzala baya waiwaye a sallah, kuma baya waiwaye ma in ma ba a sallah ba. Za ku ga Imamu Tirmidhi a cikin Shama'il Muhammadiyya ɗinsa ai ya rawaito hadisi yake cewa manzo Allah baya waiwayawa, in zai juya yana juya ne gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallama. To kan nan wannan dai fi'ilin wannan magana aiki na Abdullahi bin Umar ne, baya waiwaye a cikin sallarsa. Ai kun ji ko a ruwayar an ce shi ma Abubakar baya ne waiwaye a cikin sallarsa. Waiwaye ba aikin da ake buƙata ba ne kai a sallah. Wa haddathani an Malik, ya ban labari daga Maliku, an Abi Ja'far al-Qari, daga Abi Ja'far al-Qari al-Madani kenan, mutumin garin Madina ne, malamin Qur'ani ne, malamin qira'a, sunansa Yazidu ibn Qaqa. An gane, ma'arufi ne, yana da hadisai amma ba su da yawa gaskiya, amma fiƙa ne kuma mashahuri ne sosai, ya shahara shi Abu Ja'far al-Qari, sunansa Yazid ibn Qaqa, wasu kuma suna kiran suna Fayruz ibn Qaqa, da haka amma dai ya fi shahara da wani da Yazid ibn Qaqa al-Madani. Shi Abu Ja'far ne al-Qari. Kaga wanda ya san shi ya san shi. Wannan ‘yantaccen bawan shi Abdullahi ibn Ayyash ne, ibn Abi Rabi'a. An gane, ya rasu a shekara ta 132 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutumin kirki ne sosai ga makaranta Alqur'ani wanda suke da sha'awa sosai kan abin da ya danganci kirawoyi, sai su je su tambayi labarinsa. Shi yake ba mu labarin ke ci annahu qala, ce kuntu usalli, ya ce wata ran ina sallah wa Abdullahi Ibn Umar wara'i, Abdullahi dan Umar kuma yana bayana. A gane, wala ashkuru bihi, ni kuma la ban san yana bayana ba saboda ya fuskanci gaba. Wani abu ya faje faltafatu, sai na yawai. An gane, faga mazani sai ya dan dake shi a wata ruwa alal kafa a nan ƙeya, sai ya dan tafin ɗinsa. Wannan kuma duk sallah ake kuma kowa ya daidai, shi ba a ce sallarsa ta bare ba, amma dai an nabbaha cewa ba a yi waiwaye a sallah. To shi kuma ya aikata wani fi'ili a cikin sallah wanda dama amal qalil, in aiki ne dan kankani baya rusa dan adam ne a sallarsa. Da haka shi aiki dan kankani baya rusa mutum sallarsa kwata-kwata. Ina fata an fahimta. Kamar na ta gani ne ko ina gani ai ina kan daidai ko bacci eh, saboda kamar wancan agogon ko baya aiki ne, eh na yi ta gani. To wallahu a'lam, ina kallon bari mu dakata a nan sai a yi tambaya har mu kai gaci. Allah ubangiji mana jagoranci. In Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu tashi a babi na 21, babu ma ya fa'alu man ja'a al-imam rakib, wanda ya samu liman cikin ruku'u me zai aikata. Allah mana jagoranci. Na bismillah mala.
Kaman limami yana ba da sallah, so mamu da suke bayan shi sahu na fari, so wani lokaci idan limami ya yi kuskure
ya faɗi,
eh, misali ya yi kuskure wajen
waye ya kuskura?
Limami misali ya yi kuskure, so mamu da suke bayan shi wasu na ga sukan irin taɓa limami haka, so wannan an yi haka Taɓa shi haka.
su taɓa shi ko me? Liman?
Eh.
Wace mutum ya taɓa liman?
To misali yana mamu da suke bayan shi.
Ai ba taɓa lima aka ce ai ba, tasbihi aka ce ai.
Wasu na ga sukan taɓa liman haka.
A'a, to ai ba a ce mutum ya taɓa shi ba. Kaga daga nan ma an kauce hanya. Mutum cewa aka manzala kica idan liman ya yi kuskure ku yi masa me? Tasbihi. Ana iya fatahi akan liman, wanda kusa mafiya akasari malamai sun tafi akan za a yi wa liman mai fatahi idan ya samu kuskure a cikin mai karatun Alkur'ani. Ina fata an fahimta. To shi kuma Ibn Hazm cikin Muhalla ɗinsa shi a wurin sana kallon sai dai a yi fatahi a suratul Fatiha kawai. Ya ce domin zan ta duk wanda yake bayan liman kada ya wani karatu ba Fatiha tul kitab ba. Ya ce da haka duk mutumin da yake bayan liman in zai masa fatahi sai dai masa fatahi a fatiha in ya kuskure, amma in dai ba fatiha ba haka za a haƙura a wajensa shi Ibn Hazm al-Andalusi a cikin Muhalla ɗinsa. Amma dai fiye akasarin malamai sun tafi in Qur'ani ne za a masa fatahi, idan kuma kuskure yayi sai a mata tasbihi, amma ba a taɓa shi. Wa ya ce a taɓa liman? Shi wannan Abdullahi bin Umar ɗin nan da yake bayan shi Abu Ja'far al-Qari, shi Yazid ibn Qaqa, ai ba wai limancin sa yake ba, ba liman ba ne. An gane me nake sallah yake, bai san kuma shi yana me Bayansa bai ya waiwaya sai da kikiyar irin koma can.
Kamar masallaci ne fili haka ake sallah. So gurin bai da girma sosai. So wasu sukan zo in mutane sun zo da darduma, kamar ni na zo da wuri. So kuma akwai fili a wajen masallacin da ake shimfiɗa taburman. So ni na je sai na shimfiɗa darduma na a gefe, amma dai cikin masallacin ne. So na bar taburman ne saboda wanda bai da, saboda yana cika. Na bar gurin ne saboda wanda idan ya zo sai ya samu guri. Shi yasa na koma na shimfiɗa darduma na a gefe. So in na yi haka na yi kuskure kenan a sallah na.
Ban ka shiga sahu ne?
Eh, kan sahu zai iso gurin.
A fitar min da tambayar nan sosai kamar ban ji ta ba.
Masallacin fili ne haka.
Masallaci ne a me?
Eh, a fili haka, amma gurin yayi ƙarami.
Guri yayi kaɗan.
Ƙarami. Saboda in an cika mutane suka rasa gurin sallah. So ni da na zo da darduma, na zo masallacin da wuri, sai na saka darduma na a gefe gurin da babu shimfiɗi.
A gefen ina?
A cikin masallacin gurin da babu shimfiɗi.
Da ba shimfiɗa sai ka shimfiɗa.
Sai na shimfiɗa darduma na. Eh, sai mutane suke cewa wai in zo in sa kan darduma, sai na ce ai na bar guri ne saboda idan wani ya zo sai ya samu kan taburma.
Da ka zo ka shimfiɗa inda ba darduma, ka shiga cikin sahu ne?
Sahu zai iso gare ni.
A'a.
Na shiga sahu.
Shine nake so sallar da ya kamata a rinka duk mutumin da ya zo ya zauna, wani in ya zo shi ya zauna me a kusa da shi har sahun ya me ya cika, haka ake sallah. Amma wannan ya koma me can gefen saboda ya zo da dadduma, ko wancan ya koma can gefen, ba haka ake baka ce wai kana jiran wai sahu ya zo me ya zo kanka. Manzalar ka ce mutum ya zo na haisu in tahabbihi me asab, ka tsaya ka zauna inda sahu ya kare a kanka. Ban ce baka da sallah ba, an gane, amma dai ka tsaya inda in ka ga mutum shi kadai, in ka zo da shi zaka joni shi kuma tun da ka zo da dadduma sai ka bar daddumar me a gurin, wani zai zo ya me ya amfana da ta. Wai mai ka zo yi dama gurin ba lada ka zo nema ba ne? Ka zo yin ado ne? Ai ba ado ba ne ka zo yi, ai abin da ya kawo ka lada ne kuma za ka samu. Da haka ba za ka aje daddumar ka a can kawai kai zaman ka aka ce wai sahu zai zo ya same ka. A ka shiga cikin sahu. Na na
Kunuti kafin ruku'u. Hukuncinta.
Baji ba.
Hukuncin kunuti kafin ruku'u.
Ba mu zo kansa ba, ko na ambace shi ne.
Assalamu alaikum warahmatullah. Malam, Yanzu idan dangane da tafin, wanne ne fi dacewa da mace ta yi ainihin dukan?
Tambaya ku guda ɗaya so shi. Duk wacce ta yayi, ko ta daki bayan hannunta, ko ta daki me ta haɗa tafin hannunta da ka, duk wacce ta yi, duk wanda ko tasbihi ko tasfiki, dukkaninsa tafi ne. An gane me nake nufi? In dai ta buga ya zama za ta iya nabbahar da liman ya fahimci wani abu na faruwa. Na.
Assalamu alaikum. Malam, dangane da limamin da ya manta aya ɗaya ko biyu a cikin Fatiha, zai yi ƙabaliya ne ko zai ilgagin raka'an ne?
Idan liman ya manta aya ɗaya ko aya biyu a cikin suratul Fatiha, idan yana tsaye ne zai isti'nafin Fatiha ne sai ya sake mai sabuwa. Idan kuma yadda ya yi ruku'u sai ya tuna cewar Fatiha sami bata cika ba, to ba zai ƙarasa wannan raka'ar ba, zai kashe ta ya dawo ya tsaya. An gane? Sai ya kashe ta sai ya dawo ya mai ya tsaya, wannan raka'ar babu ita. Da haka ba wai sai ya ƙarasa raka'a da babu ita ba. An gane me nake nufi? Da haka idan aka samu ba a karanta aya ɗaya a Fatiha ba, to ba a yi karatun Fatiha ba. Idan ba a yi karatun Fatiha ba kuma wani rukuni a sallah an rasa shi. Idan kuma aka rasa rukuni, wannan sallar ne, wannan raka'ar babu ita, sai an dawo an sake ta. Da haka wannan shi.
Yadda kai maganar jawabin kan cewa da aka saukar da suratul Nasru a cikin manzo Allah ya yi ta ruku'u ko a sujada, shine ke son ƙarin jawabi don mun fahimci.
Za mu zo kan tasbihi ne, yayi tasbihat ɗin da ake ne cikin ruku'u da kuma cikin mai sujada, ai suna da yawa. Yanzu na faɗo su ma suna da yawa iri-iri, shi yasa ita ma tana daga ciki. An gane me nake nufi? Za mu zo kan wa'annan tasbihat ɗin insha Allah, wanda mutum zai yi cikin ruku'u da kuma cikin mai Sujjada shi ma na cikin tasbihat din. Allah mana jagoranci. Ba a yi wannan, na riga na faɗa, ba a karatun Qur'ani. Eh, wannan kuma a'a, ba wai abin da ai ba karatun Qur'ani ba ne. Wato ta'awi kamar umarni aka bayar, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana mi tawwaba. Kai tasbihi ka godewa kuma wa Ubangijinka, kuma ka nemi mai gafararsa, shi kuma Allah mai karɓar mai tuba ne. Sai ya sanya su cikin ruku'unsa da sujjadarsa ƙarshen rayuwarsa, sai zama a sujjadarsa yana yin tasbihi, yana godiya Ubangiji, yana kuma neman mai gafara, domin shi Allah mai karɓar tuba ne. Wannan shine ta'awilin dai, ba wai Qur'ani ya zo da shi. Har yanzu ba wanda zai iya kawo ta abu ko ba kwa yi, ba wanda yake yin wannan da gaske. To.
Assalamu alaikum. Magawar kamala, ina tambaya dangance da idan liman ya samu matsala a cikin sallah wadda za a faɗakar da shi. To kamar waɗanda ba sa jin Larabci, za a iya faɗakar da shi da Hausa?
Ban gane ba.
Idan liman yana cikin sallah, to sai ya samu matsala kamar wadda za a faɗakar da shi ya
Wanda za a faɗakar da shi yana cikin sallah.
Na'am, yawa. To shine nace za a iya faɗakar da shi da Hausa ga inda ba sa jin Larabci ko kuma ya?
A'a, to in liman din ba a jin larabcin fa shi ma sai kai masa ka masa larabci. A'a, babu laifi ku faɗakar da shi a yaren da zai iya mai fahimta, in ya zama wajibi sai an yi haka ɗin. An gane? Amma tasbihi shi ba da Hausa ake yinsa ba, subhanallahi. An gane me nake nufi? Subhanallahi ne shi da haka ake yinsa, ba a canza. Amma in ta kama sai an yi mai magana, misali liman ya yi raka'a biyu ya sallame, ya kaɗe rigarsa zai tafi, wanda ya ce aka raba kalla ɗan zo, sai ka masa larabci, ka gani? To kuma wala Allah kai ma ba larabcin kake ji ba, amma dai ka san dai raka'a biyu aka, sai ka ce liman zo, akwai matsala, me ya faru? To gashi gashi gashi, sai ka masa yaren da yake ji.
Assalamu alaikum malam. Malam, bayan hada sallah saboda ruwa ko hadari, mutum zai iya lafulan shi a masallaci?
Wa ya hana? Dan an haɗa sallah sai aka ce ba za ka yi nafila ba? Babu wanda yana ka nafila. To subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.